Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 20. Kuma matsowa ya yi, ni kuwa ina Iya? Ita kaɗai ce ban gani ba. Oh, sai yau za ka tambaye ma ina Iya? Jiya ai kin rufe min ido ne. Share maganar ta yi ta hanyar janye jikinta, sai wani shinshina ta yake yana sa hannu yana kama ta da hannunsa. Ta je Kaduna suna bikin wata 'yar ƙanwar mamana. Ke me yasa baki je ba? Wato kina son shan ɗumin mijinki ko? Hannunsa ta kama ta jasa zuwa toilet, ta tura sa ta rufo ƙofar, yana ta dariya, ita kuma murmushi ta yi ta ci gaba da shirinta. Ko da ya fito bai same ta a ɗakin ba, shi ma shiryawa ya yi ya fito. Ya sami samun ta yayi tana shara, da niyyar tsokana ya cire bel ɗin wandonsa ya kuma cire botirin rigarsa, sai da ya zo gab da ita tukun ya ce, "Don Allah ki yi taimako." Ɗagowa ta yi a kan ƙirjinsa ta soma dire idonta. Ƙasa ta kalla, wandon ya zo har gwiwarsa, sai ƙaramin bai ma ƙarasa cibiyarsa ba. Idonta ta rintse, "Me haka don Allah?" Amsa ya bata da gyara min zaki. Yana mai cinye dariyarsa don yadda ta rintsa idonta abin dariya ne. Sai da ta yi jim tukun idonta a rufe ta tsuguna ta janyo wandon ta yi ta gyara masa rigar, za ta sa masa botir, tana ƙoƙarin sawa hannunta da yake gogar gashin ƙirjinsa ne ya ji wata shu'umar sha'awarta ya tutsiye shi. Mai bakinta yake kalla cike da shauƙi. Sinsinar wuyarta yayi ya kai mata kiss, sai da ya ji ya ɗan samu nutsuwa tukun ya sarara mata. Ɗaki ta koma ta sa hijab ɗinta ta ɗauko jakarta, kallonta yake, "Ina zuwa?" "Gun su Momi mana, kin san hanya ne." "Kai za ka kai ni." Kwanciya ya gyara, "Ni babu inda za ni." Magiya take masa, yayi kamar bai ji ta ba. Haushi ya bata, ita ma niyyar ƙular da shi ta yi, bakin ƙofa ta je ta tsaya. Filo ya wullo mata daidai fuskarta. Ta yi banza da shi. "Yauwa na tuna, me za ka ce mata da ƙarfinta ta ce masa?" Da ƙarfinta ta ce, "Ɗalibina." Dariya ta ba su, wataran in ta yi abu kamar yarinya. Ya gane haushi take son ba su, ya miƙe kamar wanda ya ji haushi. Ta ji daɗin ganin ta ba shi haushi. Ƙara riƙe ƙugu ta yi, "Eh ɗin na faɗa, ɗalibina." Har da murguɗa baki. Yarinya ɗanya ta koma masa yarinya ɗanya kuma ta burge sa. Filon shi ma ya cillo mata daidai shigowar Bash. Ai ko sai fuskarsa ta ɗauka za ta rama, filon ya suɓuce ya yi baya sai fuskar Abdul. Bata kula da su ba, dariya suka yi tare da shi, suna gama nasu dariyar suka ji hahaha a bayansu, tare suka juya. Kamal ya haɗa rai, "Me haka za ku shigo gidan mutane babu izini?" Bash da Abdul sun riga Kamal zuwa da kusan sati 2, rana ɗaya suka fara zuwa school ɗin duka huɗu. Duk business ne suke karanta, sai lokacin suka san yayi aure kuma malamarsu sun sha mamaki, sukan ɗan gaisa da ita a waya in Kamal ya ga dama. "Haƙuri, yi haƙuri," in ji Bash. Abdul ne ya ce, "Ka yi haƙuri, ba mu san malamarmu na ciki ba." Ita dai Yusra tana tsaye, baki suka haɗa, "Anty, ina kwana?" Cikin jin kunya ta ce, "Lafiya." Ɗaki ta shige, sai dai tana jin tsiyar da suke wa Kamal, wai soyayyar malama da ɗalibi. Abin sai wanda ya gani. Share su ya yi sai murmushin da yake. Abdul ne ya miƙe ya wani lanƙwasa murya cikin sanyi wai zai kwaikwayi muryar Yusra. "Ke baki zo jiya ba ko ke baki zo jiya ba ko?" Sannan ya sake karkace wuya. "Tambayar ki na yi." Bash ya kece da dariya, shi ma ya miƙe yana kwaikwayon Kamal. "Wai na tafi extra lesson." Suka kuma saka dariya. Korar su yayi ya rufo ƙofar, shi ma dariya yake ƙasa-ƙasa don sun tuna mai da. Tana jin su kunya ya kama ta, dama sun gano ta, wayyo sun gama da ita. Jakarta ya ɗauka ya kai mata cikin ɗaki ya ce ta taso su tafi. Maimakon ya kai ta gun su Mom, sai ya wuce da ita yawo gurin shaƙatawa da supermarket, yana jido mata kaya har da su Iya. Wai kayan tsaraba. Sai yamma suka ƙarasa gida.
A gajiye tukun ya kunna waya, ita ma yana kunna mata ta ce mama na kira. Bayan sun gaisa take ce mata, gobe fa ƙarfe 7 jirgin mu zai tashi. Ki shirya da wuri domin da wuri za mu tafi. Ta kashe wayar, idanunsa ya lumshe yana jin zafi cikin ransa na rabuwa da matar tasa. Matsowa ta yi kama hannunsa, kiss ta yi wa hannun tukun ta ce, ka yi haƙuri kan wanda kake, komai zai wuce. Ba na son mu rabu kana cikin damuwa, ba zan ji daɗi ba. Kuma zan yi dana sanin kawo maka ziyarar da na yi. Ya ji daɗi ko ba komai ta nuna masa ba ta son ɓacin ransa. Kai kawai ya ɗaga alamar to, sannan ya janyo ta zai fitine ta. Ranar kwana ya yi taɓe-taɓe ga takaici da ƙuncin rabuwa da ita, ita ma nata ran babu daɗi. Ko da safe sai da ta yi fama da shi kamin ya barta ta shirya, ta kuwa sha jagwalgwalo. Haka dai ta samu ta shirya airport da ban baki da magiya ya barta ta fito daga mota zuwa inda su mom suke. Ƙarfe 7 daidai jirgin su ya ɗaga, dukkaninsu cike da kewar juna. Bayan kwana 2 da komawarsu ne Iya ita ma ta dawo. Kwance take suna waya ita da Kamal. Gaskiya ina kewarki. Ni ma haka mijina. Da gaske kina missing ɗina? Eh sosai ma. To me kike missing game da ni? Komai naka. Ka ji ta kamar gaske. Yanzu da zan zo na ce ina neman haƙƙina kuka za ki fara. Kunya da haushi ne suka kama ta. Allah ya kiyaye na yi maka kuka, har da murguɗa baki kamar yana kusa. A fili ya yi dariya don tana jin sautin dariya. Har kin manta ranar da kike ban haƙuri kina kuka, amma tun da kika ce haka duk ranar da kika ga shigo hannu babu tausayi. To na ji mu bar maganar, to mu bari matsoraciya, Allah ya sa kar ki so mu yi. Share zancen ta yi, mijina dama so nake na roƙe ka wata alfarma don Allah. Sai da ya gyara kwanciya don jin daɗin sunan da ta kira shi da shi. Ina jin ki matata, Allah ya sa ba fita zaki ba. Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, eh please kar ka hana ni. Idonsa ya lumshe, babu fulako muryar ta tafi da imani, babu fulako muryar ta tafi da imaninsa da suna kusa rungumo abarsa zai yi yadda yake so da ita. Cikin kasala irin na wadda aka ƙona wa ruwan kai ya ce, a wani supermarket ne? Shoprite. Gaskiya yayi nisa, ina laifin ko Sahad Store, amma dan yawo har Kabuga. Da ƙyar ya yarda za ta je, sai dai fa suna tafe suna waya kuma cikin sirri ya sa su Blues security ɗin gidan su uku suna binta. Malam Idi ne ke jan motar. Fafaki ne ya kira Virus yake gaya masa yau dai alamun nasara don suna bin su ta baya. Yallaɓai, yau zan kawo maka ita har gida. Yaran Fafaki su uku ne sai shi na huɗu. Haya suka kama kusa da gidan su Kamal don jin daɗin harƙallansu. Suna sane da duk wani shige da ficenta. Ba ta fita ita kaɗai, shi ya sa ba sa nasara. Kin san wani abu, wallahi ba na son fitar nan taki, gabana faɗuwa yake yi. Murmushi ta yi ta ce, ka cika magana wallahi, ki koma gobe sai ki je kin ji. Haba don Allah, mun ma bar Hotoro fa kuma na fasa zuwa Kabuga, Zoo Road zani Shoprite. Ba don ya so ba ya ce ki kular min da kanki. To mijina kuma ɗalibina. Ta kashe wayar tana dariya. Shi ma dariya ya yi, dama yana kwance a kan gado. Ya miƙe toilet ya shiga cikinsa yau tab kasala ga wani mutuwar jiki da yake ji. Bayan wasu mintuna ya gama shirinsa, su Bash ya kira don yawo yake son zuwa ko zuciyarsa za ta rage masa zafi. Haka kawai yake jin wani irin tiririn haushi ko da suka je a mota ya bar ko da suka je mota ya suka tafi. Abdul ne cikin zolaya ya ce, mijin antinmu, me ya faru ne ka sa mu a gaba sai doka tsaki kake, ko antin tamu ce? Tsaki ya sake ja, wallahi jikina ne ban gane masa ba kuma gabana yana ta faɗuwa. Bash ne ya ce, ka rinƙa inna lillahi. To kurum ya ce musu. Sai gab da magariba suka bar gurin. 16 missed call ya gani, sai da gabansa ya faɗi tukun ya ɗau wayar. Sexy aunty 3, Blues 2, Dad 3, Baba 4, Mom 2, Mama 1. Gabansa ne ya yi mummunar faɗuwa, sai da ya dafe ɓarin da zuciyarsa take don ji ya yi kamar sa za ta antayo waje. Mom ya fara kira ba ta yi picking ba, haka Dad, Baba ma Mama.
Jikinsa na rawa ya kira Sira, ita kuma wayar a kashe. Da ƙarfi ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni? Akwai abin da ya faru." Idanunsa ya yi jajir. Magana yake cike da fargaba. Su Bash suke tambayarsa lafiya. Gaya musu komai suma hankalinsu ya tashi, amma suka danne suka kwantar mai da hankali. Ka sani ko sallah suke, in ji Bash. Haka suka ci gaba da kawo masa uzuri irin na ɗan adam. Ba don hankalinsa ya kwanta ba ya yi shiru. Su ma shirun suka yi, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ranar tare suka kwana duk gidan, dukkaninsu gidan. Kamal shi kuwa kwana ya kiran waya, da ya ga dare ya yi ya takura da kiran Yusra har yanzu baya shiga. Sallah ya fara, yana yin sallama zai kira wayar Yusra. Da asusuba ya kuma kiran wayar su Dad, bata ma shiga wayar a kashe. Hankalinsa ya ɗugunzuma, zuciyarsa kamar ana gobara don zafi, ƙirjinsa kamar zai tsage don sanin halin da ake ciki ya tusa su a gaba, sai dai wani ɓarin zuciyarsa ya fi gaya masa matarsa ce babu lafiya. Suna gama wayar ta kwantar da kanta kan kujera tana tunanin fitina irin na Kamal. Ga wani irin kewarsa da take kwanan nan ba tare da burin son ganin shi kwance jikin nata yana binta da salon sonsa mai kashe mata gaɓɓai. Kuma nitsawa ta cikin kujerar, sai murmushin leɓɓan mijin nata take gani. Su Bulus da ke bin su a baya, wata mota ce baƙa wuluk, hatta motar tinted ne sai mai baƙin duhu. Suka bi motar da kallo, daidai nan wata motar ta shiga tsakaninsu, cikin mintunan da ba za su wuce 5 ba suka ja birki. A gigice su Bulus suka fito don motar da take kusa da su ta tsaya. Wani ƙaton mutum ne yake ƙoƙarin sa Yusra bayan motar nan wacce ba ta da maraba da gawa sanadin wata powder da suka sheƙa mata. Kafin su Bulus su yi wani yunƙuri motar ta manne, a guje su ma motarsu suka shiga suka mara musu baya. Fafaki ne ya ga ana bin su, harbi ya fara yi, su Bulus ganin haka su ma suka fara harbi. Daidai nan police suka sha gaban su Fafaki suka kama su aka yi asibiti, ita rai a hannun Allah. Bulus ya kira Kamal har two missed call bai ɗaga ba. Dad ya kira yake gaya masa suna asibitin Nasarawa. A ruɗe Dad yake neman Baba, ya kira Kamal saboda kiɗima, can ya katse ya kuma kiran Baba yake gaya masa. Bayan sun baro asibitin sun zo gida cikin tashin hankali da jinjina lamarin, a falo suke maganar, tattaunawa suke kan maganar. Baba ne ya ce, "Jikin Idi yake ji, harbinsa suka yi a hannu fa." Daidai nan Mom ta shigo cikin tashin hankali ta ce, "Wa aka harba?" A tunaninta Kamal ne. Dad ne ya ce, "Ki nutsu, abin ma ai ya zo da sauƙi ai." Bata bari ya ƙarasa ba ta yi ɗakin ta, wayarta ta ɗauka ta kira Kamal, har two missed call bai ɗaga ba. Daidai nan Dad ya shigo. "Ki nutsu mana, maman Kamal." A nan ya yi mata bayani, kuka ta sa, "Mu je asibitin na gano lafiyar ‘yata. Ya jikin nata, ba su dai yi mata illa ba dai ko?" Mama ganin Yusra ta kai yamma bata dawo ba hankalinta ya tashi, gashi ta kira wayarta baya shiga. Kamal ta kira ko yana da masaniyar rashin dawowar tata, ta kira bai ɗaga ba. Za ta sake kira Mom ta shigo a gigice tana kuka take gaya ma mama abin da ya faru. Ita ma mama kuka ta sa, haka suka tafi asibitin, har Iya da Samira kuka suke. Ai hankalinsu bai tashi ba sai da suka ga Yusra kwance ko motsi ba ta yi kamar gawa. Su Dad ne masu rarrashi da ban baki, amma su ma hankalinsu a tashe yake. Baba ne ya ce su Mom kar su gaya wa Kamal don yanzu ya ji zai tada hankalinsa. Suna cikin asibitin Kamal yake kiransu, ba su ɗaga ba. Lokacin su Baba da Dad suna gurin Dr. Kabir yana musu bayanin kan cewar cocaine suka yi amfani da shi wajen shaƙa mata a hanci, sai ƙarar bindiga ita ma ta ruɗa ta. Dad ne ya ce cikin tashin hankali, "To yanzu za ta kai kamar kwana nawa bata tashi ba?" Fuskarsa cike da damuwa. "I to Allah masani, amma zan iya ce muku kwana 6 zuwa sati har za ta iya kaiwa wannan lokacin." Bayani ya yi musu sosai kan babu matsala insha Allah. Sannan ya yi musu bayanin Malam Idi shi ma an cire harsashi kuma ana ba shi kulawa yadda ya kamata. Kuɗi aka bai wa Dr. Kabir saboda kula da marasa lafiyan yadda ya kamata.
Su Mom ne masu kula da Yusra, duk sun taho asibiti sun tare sun ƙi komawa gida. Iya ce da Samira ke kawo musu abinci. Tsakanin Mom da Mama ka rasa wadda ta fi kula da Yusra. Sun ƙi ɗaukar wayar Kamal don sun san sai ya tambaye su Yusra, cewar su ba su san me za su ce mishi ba. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing. Mun gode, sai Allah ya haɗa mu a baya.